كنت أصلي أصلي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'ad, ‘yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan kafa ta ɗan kullun talabijin a cikin wannan shiri na Musulunci Ke Magana. A wannan rana za mu ɗora ne daga karatunmu na baya da ya gabata, inda muka yi bayani akan waɗansu matakai da musulunci ya shar'anta ke son abi kafin neman aure. Abu na ƙarshe da muka yi bayani shine da ake istikhara. Ma'ana istikhara, neman Allah ya zaɓa maka wadda za ka aura, mata ta ƙwarai. Kuma mun yi bayanin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Yanzu abu na gaba shine, to bayan an yi istikhara, Allah ya zaɓa maka, ka kai ƙarshe, ka zaɓi wadda ake son ka nema aure, ya ake neman auren a musulunci? Yau zamani ya zo wanda da yawa muna aiwatar da waɗansu abubuwan da ba musulunci ya koya mana ba da sunan neman aure. Har ka ji an ce wai mutum tun daga neman aure har ƙulla shi duk a Facebook aka yi abin da aka yi, ko a WhatsApp aka yi abin da aka yi, ko a Instagram. Waɗannan abubuwa na social media, abubuwa nan suna da kyau, suna da amfani, suna da alkhairi, amma kuma ba nan kaɗai ne musulunci ya shar'anta mana neman aurenmu ba. Shi abun neman aure wato abu ne na zahiri, abu ne na keke da keke, ba abu ne na zato ko tsammani ba. Shi yasa a musulunci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koya mana, in zaka neman aure, matar da zaka nema aure ta ganka ka ganta, ta sanka ka santa, ku tattauna a fahimci juna. Za mu ga akwai hadisin Imamu Muslim daga Abi Huraira, Allah ya kara mashi yadda, ya ce ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa sallam faqala inni tazawwajtu imra'atan min al-ansar. Faqala lahu annabi sallallahu alaihi wa sallam hal nazarta ilaiha fa inna fi uyun al-ansari shay'an. Ya zo ne wani sahabi cikin mutanen Madina, Allah ya kara musu yarda, ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce ni ina son in auri wata mata cikin mutanen Madina. Sai manzon Allah ya ce ka je ka ganta? Ba wai kawai a zo a baka labari ba, kai ai na ga wata yarinya gidan malam wani ko gidan alhaji wani, tana da kyau, tana da mutunci, ga ilimi, ta yi kaza, ta yi kaza. A'a, ana cewa duk wanda gani da ido ya kori ji. Yana yiwa abin da shi zai gani ga ta burge shi, ta gamsar da shi, ba dole ba ne ta burge ka kai. Akwai abin da ake cewa turanci individual differences, alfuruqul mujtama'a kenan. Wato abin da zai min daidai ba dole ba ne ma wani daidai. Abin da zai iya burge ni zai iya ba wani haushi. Shi ake cewa inda wani yayi rawa, inda wani yayi rawa ya sha kuɗi, wani in yayi rawa kashi za ya sha. Dan haka ba dole ba ne duk abin da ya man daidai ya maka daidai. Don kai da zaka je ka nemi yarinya din, kai adda haƙƙin ka je ka kalli ta. Sai Annabi ce ka je ka dube ta, ka ga wace ce ita? Annabi ce domin a cikin idanun mutanen Madina akwai dan wani abu da kila ba kowa ke san irin wannan abun ba. Ko ga kabilu zaka da an ce ai kabila kaza mafi yawancin matansu suna da kaza, kabila kaza mafi yawancin matansu suna da kaza, wanda kila wani bai san irin wannan kaza, shi aure ne suka ce ko illa ce, wanda idan an yi aure ne aka matsala. Shi ko ma'anar aure a musulunci, kowane irin aure so aka yi tabbata ya dore. To in ku ana son ya tabbata ya dore, tun farko sai an gina shi akan abin da yana iya dorewa din. To daga ciki ka ganta, ta ganka, ka santa, ta sanka, ya zama kana son ta, tana son ka. Shi yasa duk malaman fiqh na musulunci, musamman a mazhabin Malikiya, sun yi ittifaqi inda ake duba a wurin mace an je neman aurenta, ana kallon abubuwa guda biyu: fuskarta da tahunanta. Don ana cewa almar'atu kullaha auratun ma adal wajaha wal kaffaini. Mace gaba ɗaya al'aura ce. Ma'ana al'aura, ana son gaba ɗaya ko ta tare jikinta tun daga sama har ƙasa, amma banda fuska, banda hannuwa. Inda ake son mace ta rufe fuskarta, idan Allah ya mata tsananin kyau, irin kyawun da an ganta ana iya fitunuwa, sai ta ɗan sake niƙabi. Ba irin da aka yi mai niƙabin ba, wata macen ma saboda rashin kyawun, to astaghfirullah, wata macen dai za ka ga ta nan dai masha Allah, amma duk su ne kuma kan yayin sa niƙabi. Shi niƙabi ga macen da dama asali kyawunta yayi kyawu da yawa, in an kalli ta ana iya fitinuwa, to irin su ne ake son sanya niƙabi dan kada su fitini mutane. Amma da dama Allah ya ta nan dai masha Allah, me buƙatar sa niƙabi? Kawai dai ta rufe huskarta, ya zama huskarta ne kawai ake iya gani, sai hannuwa. To amfanin kallon huskar mace in kana son ka neme ta aure, na ake gane kyawu ko rashin kyawu.
Tana da wani cin zanzana, tana da wasu ƙuraje, tana da wani menene, duk abin da ga jikinta na rashin da kyau ko rashin lafiya ana iya ganin alamar shi a fuska. Shi kuma haka nan amfanin kallon hannuwanta nan za a ƙara gane lafiyarta, ƙila ba kuturwa ba ce, ba gurguwa ba ce, ba ta da ƙyallallun yatsu da sauran abin da ba ta da wani ciwon ƙuraje, ba ta da wani rashin lafiya da zai iya sa bayan an yi aure ka riƙa jin ka damu. To bayan an yi wannan kuma sharaɗi ne idan za ka kalli macen ba sai kun keɓe an ware ba, ka ce buɗe man kaza in gani, buɗe min kaza in gani, ba wanda ya saka wannan. Amma ka kalli fuska an yadda, ka kalli hannuwa an yadda. Haka nan ma an samu wani hadisi na Sayyidina Umar dan Khaddabi ya ce la tuzawwaju banatukum an rajul dhamib fa innahunna yu'jibuhunna minhum ma yu'jibuhum minhunna. Kakka da an ce ka kalli mace don kakka auri mummuna, yadda bayan an yi aure ka rinƙa jan haushi da takaici ranka ya ɓaci, ita ma an ce ka a aura mata mummuna. Allah na cewa wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Duk abin da aka dora wa mata na haƙƙin maza, an dora wa maza haƙƙin mata irin wannan akan su. Don haka duk abin da ake cewa matarka tema kirki, tema biyayya, ta soka, ta girmama ka, ta mutunta ka, kai ma ana son ka girmama ta, ka so ta, ka mutunta ta, ka kula da ita. Kowa na da haƙƙi akan kowa. Don haka ita ma ana son ta ganka, ta ga huskarka, ta ga hannuwanka, ta ga ƙafafunka, ta gano lahiyarka da sauransu. To bayan an samu wannan, ka gane ta, ta gane ka, kowa ji cewa shi ya gamsu. To abu na gaba, ya za a fara neman auren? Shine sai an nemi izinin iyaye. Ba kawai sai a ce ka samu min lambarta, sai a fara chatting, sai a fara tattaunawa, ana extending messages ta hanyar social media. A'a, in neman aure za a yi da gaske ba shiririta ba, za ka aika ko da akalla abokanka ko yannanka ko wasu ƴan uwan iyayenka wurin baban yarinyar nan ko maga'isanta, kamar wan babanta ko ƙanan babanta ko da alhakin walicinta, cewa na aiko ne dan uwana ko wana ko abokina ya sanar da ku cewa na ga ɗiyar kuwanci, ina son in neme ta aure, ina son a bani izini. Kuma alhamdulillahi a ƙasar Hausa muna wannan al'ada, wanda al'ada ce mai kyau. Duk mutum ya tashi neman aure, farkon tashi ya fara aiko kuma uwaye ne ko abokai ne ko ƴan uwa ne, ma'ana aka zo wurin iyayenta a faɗa musu officially, ya nuna da gaske yake yi, ya nuna neman aure ya zo yi, ya nuna ba wani abu ya kawo shi na ɓanna ba. Domin in ya zo da ta manufa mara kyau, bai neman ma a san wane ne shi, bai son a san ina ya fito. Kuma su wanda za a turowa din ba za a yarda su taho ba sai sun san da suna iya tsaya mashi, sun san da cewa ya cancanci a bashi aure, sun yarda cewa mutumin kirki ne. To idan an zo wannan kuma ba wai ana zo a ba da wai an zo a nema aure an zo a bashi, a'a, an zo ne a bashi izinin ya nemi su wajen yarinya. Idan an bashi izini, to za a sa masa lokacin yin hira. Hiran nan kuma ba za a rinka ba mutane dama ba su rinka yin hira daga mata sai miji ko daga yarinya sai saurayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nisanta tsakanin numfashin namiji da mace idan sun balaga. Har ma wani hadisi na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a taɓa samun mace da namiji sun keɓanta ba sai mun shaɗan ne na ukun su. Shi yasa a zamanin da da ake kallon ka ba a waye ba, abin da ake yi ya yi zama daidai da karantawa addini, shine cewa mutum ba zai je hira ba sai da abokin shi, amma ba zai je daga shi sai ita ba. In ko ya ta shi kadai, ita ko ba za ta zo ita kadai ba sai da abokiyarta ko kanwarta. Kaga in ga ka ga aboki, ko kuma ita ga ta ga ƙauna koya ko abokiya, ba zai yiwu a rinƙa yin maganganun banza ba, balle shi ya samu kafa, balle a yi aikin banza. Sannan ba za a ba mutane damar hira cikin duhu ba, nesa da mutane inda ba kowa. Sannan ba za a ba mutane dama su rinƙa yin hira ba ƙarfe 10, ƙarfe 11, ƙarfe 12, har an da sakaran uba ya ce in kun gama ku rufe gida ni na wuce, kamar ya ba su lasin na saɓan Allah ne. Ba za a rinƙa yin hira ba ta zama kullum kullum kullum, me za a faɗa? Sai ƙarya ma ta ƙare. Yau an faɗi wani abu, gobe an faɗi wani abu, kuma duk manyan ƙarya ake yi. A'a, kawai hira ana so ne wajen hirar ana ɗan riƙa zuwa ana neman fahimtar halin juna kamin a yi aure. Yadda tun farko in abin ga zai yiwu a yi, in bai yiwa abin bai yi nisa ba, ba ɓata rayukan juna ba, a ba juna haƙuri, a yi juna fatan alkhairi, a sallame. Wani sahabi Bilal radiyallahu an ya zo neman aure. A wurin neman aure musulunci ba ƙarya. Mutum zai je saurayi neman aure, bai da mashin sai ya ari mashin, bai da waya mai tsada sai ya ari waya mai tsada ta aboki ne. Wani ma shadda da zai sanya je neman auren sai ya aro, ƙube ɗin sai ya aro, takalman sai ya aro, turaren wani zai ɗan mashi za a yi fesa.
Kaga tun daga nan ba a yi gini wanda zai tabbata ba. A'a, in na gona ne, in ya je gona yayo abin da ya dawo, ɗan ebo gyaɗa da ɗan biyo ci a salama, ita ce to ga wannan ɗan je a gasa ma yara. Tun ya ɗan fara ya dawo gona ya ebo ya zo ya ɗan ci gashi. Kahinta ne, a'a mai walda ne, a'a makeri ne, a'a tela ne. Ma'ana ya gwada mata sana'ar da yake yi, bai kyamar sana'ar, bai gudunta, ita a girma ne, yana alfahari da abitai, kuma bai gudun a san shi ya sana'a tai. Saboda ko auren aka yi, wannan ce hanyar da ke fatan Allah ya sa ya samu abinci da iyalan shi. To me na gudu, na ƙarya, na ɓoyo? Baka aikin gwamnati ka ce kana aikin gwamnati, kai ba ɗan kasuwa bane ka ce kai ɗan kasuwa ne, kila ma yaron 'yan siyasa ne ce shi a kwamishina ko shi a SA ko shi a kaza. To duk ire-iren wannan sai an kauce mashi. Sannan idan an zo neman auren nan, wani sahabin da ya je, abin da ya ce masa, ya ce mu da kafirai ne, Allah ya ba musulunci da zuwan manzan Allah. Mu da ba mu da imani, Allah ya ba mu imani da zuwan annabi. Muna kan bata, Allah ya shirya mu. Ina sana'a kaza, ina aiki iri kaza, in kun bani fa lillahi alhamdu, in kun hana man fa inna lillahi. Shikenan, ƙarshe kuma auren ya yiwu. To sannan bayan an yi wannan, amfanin zuwa hira, a gano mai haƙuri ce ko ba ta da haƙuri, shi mai haƙuri ne ko bai da haƙuri, marwaciya ce ko mai alheri, kowa ya san halin juna. Misali, in ka zo wurin yarinya hira, ka ce ebi marwa gidanku in sha, ta ebo ma ruwa, ta ciko ma ko yana tangal tangal yana zuba. To ka san in ka so buhun Dangote bai wata, ko ku biyu ne bai wata, za ta cabaras ta dafa ta yi baje baje, aikata kata a ba kaji a ba agwagi, almubazzara ce, haka Allah ya halicce ta. Ka so ka ce a kawo ma ruwan sha, an ka ebo ma ruwan sha rabin kohi, ko kai bai ishe ka ba, to ka san ga halitta ta marwaciya ce. Da haka kai ma in za ka ci abinci ya ishe ka, balle za ka yin baƙo, ka ce a dan ƙara gwangwani guda ko biyu, ina da baƙi yau, in ba ka nan ko kuwa ƙoshi, balle a yi mana waje. Ka zo hira wurin mata, ka ce a salon wata, kuma ka san tana son ka, ta yi minti 30 bata hito ba, tana faɗa ma cewa ita mace ce mai daƙuna, mace ne mai kasala. In kana son abincin dare a ci shi ƙarfe 8, to tun ƙarfe 2 ala. In ku an ka ala bayan la'asar sai an kai 10, sai a sai bacci a tashe su. Ka zo wurin mace hira, misali tana son a yi hoto, ka ce a tai a yi, baka ba da kuɗi ba, ta ce nan da ka ga dama za a yi, ka san da baka da kuɗin mage ba a ci ba a yin abinci. Amma za ta to shikenan, bari a ara ma, baka ba da kuɗi ba, amma za a yi din, za a ara ma matsayin ka je in ka samu ran da ka zo za ka biya ta. To ka ga nan duk abin da baka da shi in tana shi ba za a fasa yin abinci gidanka ba. Duk ana son akwai ɗabi'u da halayen juna ne. Akwai wanda in ka ce da Allah ɗan samu man ruwa gidanku in sha, ta ce to, ta je ta kawo ma, ka hanta dawo bayan ta zanna ana shi, ce dan samu mahici, ta to di ba ni wallahi ban iya, na gaji, faɗa min in tai gaba ɗaya don ba ni ba iya zama wannan a tai a dawo. To ba a yi auren ba kenan, ta faɗa mata ba ita zai iya zama a tai a dawo. To kaga nan da kai auren sai abin da ka gani. To duk ire-iren wannan. Sannan in ka ɗan yi mata wani abu, ka ɗan ɓata mata rai, ko da gangan ka ɗan wani abu na ɓata mata rai, ko ka ɗan saba mata kan wani abu, ka auna ya irin kala haƙurinta, ya irin juriyarta, ya irin fahimtarta. Akwai wadda in ka tayi ka bada hira, ka zo hira ka bada kuɗi, gobe in ka dawo a cikin maho jiki a yi fara'a a yi nishaɗi. Amma in ka tayi ka hira ba kuɗi, gobe ka da ka tun ta zo za ta fara yi ma wani tagumi, ana hira tana hamma, kana ta baki ja ba, na jiya me an kai ka ce mi ke ni kwana wani ka ji, wai saboda an san ba ka kawo kuɗi in ka taho. Saboda kila in ta ita ma in nata tana cewa yau nawa nawa ne baki, nawa an ka samu, ba kallon su mutuncin ka ba, nawa an ka samu, nawa an ka tara. To duk ire-iren waɗannan abubuwa ana son ka san su kamin a yi aure. Ke ma ki kalli, ke da kina da labarin shi kila. To irin kalar abin da ke sanyawa na sutura da abin hawa da mashin da ta gaske ne nashi ne ko na aro ne. In kin biyo da bukata kina son a ɗan yi hoto ko a baki kuɗin kati ko a yi mi, marowaci ne ko mai alheri ne, mai haƙuri ne ko mai sauran hushi ne, mai sakin huska ne ko ya yake. To ire-iren waɗannan. Sannan in kuna ɗan yin magana, auna ɗan ya ɓata mashi rai ko a jeji bai ji daɗi ba, yana iya jurewa, yana iya haƙuri. Waɗannan abubuwan su ake son a koya, a fahimci juna. In an ga abin zai yiwu a yi, in an ga bai yiwuwa tun ba a yi nisa ba a haƙura. Shirinmu na gaba insha Allahu ta'ala za mu yi bayani bayan yanzu an gama neman aure, an samu daidaituwa, to meye mataki na gaba na abin da ya shafi yadda ake tabbatar da aure a musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkanin masu aure Allah ya sa masu albarka da fahimta da soyayya da zaman lafiya, wanda ba su yi ba Allah ya zaɓa masu mata na ƙwarai da maza na ƙwarai. Allah ya ba mu zaman lafiya da tsaro a wannan jiha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.